Barka da zuwa sashin gidan tibin zamani, wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. Nan kuma jerin fitattun fina-finan Hausa ko kuma sababbin shirye-shiryen da aka koma haska su a social media, musamman kafar sada zumunta wato YouTube. An ɗebi fina-finai guda takwas waɗanda za su shiga gasar baiwa zakaran gwajin dafi, duba da irin yadda kowane jarumi ya dage domin cin wannan gasa. Da fari dai akwai So da Zuciya, wanda tashar So da Zuciya TV take haskawa. Na biyu kuma akwai So da Numfashi, wadda tashar Hausa TV ke haskawa a YouTube channel. Duba da irin yadda So da Numfashi sabon shiri ne wanda ya kutso ya shiga cikin wasu sabbin fina-finai ko kuma jerin fina-finan soyayya wanda aka fara haskawa a YouTube. Sannan kuma So da Numfashi ya taka gudunmawa duba da irin yadda sabo ne, kuma duba da irin mutane suka fara karɓarsa hannu biyu. Shiri ne wanda ike da ƙunshe da labarin ban al'ajabi da soyayya da kuma ma'anar ita ma soyayyar kanta. Daga bisani kuma akwai Izzar So, wanda shi ma wani sabon shiri ne da ya kutsa ya shiga cikin jerin waɗannan fina-finai, duba da irin yadda abin sai dai ka kalla da idanunka sannan za ka gane yadda abubuwan yake. A yanzu haka Lafazin So suna kan sakin episode 4, duba da yadda sun saki episode 3, kuma shi ma shirin ya yi farin jini duba da irin yadda ake kallonsa a shafin sada zumunta da ke YouTube. Shi ma ya taka leda gurin tsallake siraɗin screening, duba da irin aka ba shi lasisin screening domin shiga cikin jerin fina-finan da za su fidda gwani. An sanya wannan gasa ne a ƙasar Amurka, duba da irin yadda suke kallon shirye-shiryen fina-finan soyayya na jerin 'yan arewa. Akwai Jinin Masoya, wanda shi ma ya ba da gudunmawa duba da irin yadda aka kawo wasu sababbin salo wanda babu shi a jerin fina-finan soyayyar da ake haskawa a shafinmu na YouTube. Jinin Masoya dai shi ma ya kutsa ya shiga cikin jerin fina-finai takwas da aka ware domin sanya su gasa, duba da irin yadda dukkan jarumin da ya ci wannan gasa ko kuma fim ɗin da aka zaɓa domin baiwa kowane jarumi da ke cikin motar naira miliyan 5. Hakan ne ya sanya jaruman Kannywood kowa ya wasa ƙasa ya jera ya fito da jaruman da ke ganin za su ba shi gudunmawa domin cin wannan gasa. Tun baya dai Rayuwar Masoya su ne waɗanda suka fara haska fina-finan soyayya, kuma wanda YouTube ya ba su award na girmamawa, duba da irin yadda suka shigo da sabon abu wanda babu shi a ɓangaren 'yan arewa. Hakan ne ya sanya mutane suka yi fur domin tsallakawa su ma su ci gariyar wannan abu da ke ƙoƙarin faɗawa a arewa. Rayuwar Masoya dai shiri ne wanda tun farko ya yi farin jini duba da irin yadda ake haska rayuwar 'yan makaranta da kuma yadda soyayyar makaranta take. Hakan ne ya sanya wannan fim yake kan na gaba ko kuma yake kan na ɗaya a jerin waɗannan fina-finai guda takwas da za su shiga gwajin. Akwai Haram, wanda shi ma wani sabon fim ne wanda ya tsallake rijiya da baya, duba da irin yadda aka ɗauko fitaccen jarumin nan wato Garzali Miko domin sanya shi a gaba domin farauto musu wannan gasa. Wannan shiri dai mamallakin Awa 24 ne, wanda Yakubu Edita ya ɗauki nauyin shirin wannan fim, duba da irin yadda shi ma ke so ya ci wannan gasa da ake sanyawa a ƙasar Amurka, waɗanda shafinsa na Awa 24 ke haska wannan fim a duk mako. Wannan shiri shi ma ya samu karɓuwa kuma yana da ɗimbin magoya baya waɗanda suke dakon kallon shi, duba da irin da fina-finai ne waɗanda shi ma ba a saba kallon su ba a YouTube. Sun sako wani tsari waɗanda dole in ka fara kalla ka biyo shi tun daga farko har zuwa ƙarshe. Baya ga nan kuma akwai wani fitaccen shiri wanda yanzu haka yake ɗaka da kamawa, duba da irin yadda ya samu ɗimbin magoya baya, wato Izzar So, wanda mamallakin wannan shiri shine Lawan Ahmad, duba da irin yadda suke haska wannan shiri a duk mako. Shi ma shiri ne wanda har yanzu dai baka yanke hukuncin inda ya dosa ba, duba da irin yadda an taka rawar gani a gurin shirya wannan gagarumin fim. Izzar So kuma shine fim na farko da YouTube channel shi ma ya ƙara jinjinawa da basu award, duba da irin yadda suke da ɗumbin masoya. A zarar sun saki wannan shiri, bai wuce kwana 3 mutum 100,000 da wani abu suke kallonsa. Haka zalika kuma wannan YouTube suna ƙoƙarin shirya wannan gasa, duba da irin yadda ake so a ga magoya baya da ke kallon wannan shiri, sannan kuma a ba wa kowanne jarumi da ke cikin wannan shiri motar naira miliyan 5. Hakan ne ya sanya aka haɗa kai tsakanin 'yan arewa da kuma jaruman arewa. Sannan kuma wannan shiri yana nan wanda ake haska shi a Bakori TV. Akwai kuma fitaccen shirin nan wato Ruhin Masoya. Irin duba da yadda ake ta shirya fina-finai akan soyayya shine ya sanya su ma suka shiryo wannan fim domin ketawa ya shiga cikin jeri fina-finai guda takwas da aka ware domin sanya su a cikin wannan gasa. Yanzu haka an dakatar da karɓar wasu fina-finan soyayya, duba da irin yadda sai an kammala wannan gasar ta shekarar 2020. Sannan kuma wannan gasa ta fara ɗaukar zafi, inda kowanne jarumi ke leƙen yadda ake haska fina-finai ko kuma yadda suke shirya fina-finansu, domin shi ma ya gano irin wacce wainar zai toya domin shi ma ya samu wannan karbuwa. Bakuwar TV dai ta yi nisa tuntuni, ta bawa wasu YouTube tazarar viewers da kuma tazarar subscriber, duba da irin yadda akwai channel-channel waɗanda ba su buɗe subscribing ɗinsu ba, suna nan a ɓoye, sai lokacin da aka ƙoƙarin bayyanawa ko kuma lokacin da gasa ta nemi a bayyana yawan adadin subscriber ɗin da ke cikin kowace YouTube sannan za a gane. Duba da irin yadda So da Zuciya shi ma yana nan yana ta kama da wuta, domin irin yadda aka ebo wasu jarumai waɗanda za su ba gudunmawa a cikin wannan shiri. So da Numfashi kuma ya samu kulawar wani fitaccen jarumi, wato wanda aka fi sani da Nasir Naba. Irin duba da yadda ya ƙware wajen fina-finan soyayya, hakan ne ya sanya aka ɗauko shi domin sanya shi a gaba domin ya lashe musu wannan gasa. Rayuwar Masoya dai a yanzu haka suna kan episode 8, kuma sun saki episode 8, suna dab da sakin episode 9, inda kuma Jinin Masoya suka saki episode 2 a jiya, yayin da suke dab da sakin episode 3 domin gasar ta riga ya ta yi nisa. So da Numfashi kuma shiri ne wanda ya ƙunshi labarin soyayya da kuma ban al'ajabi da ban tausayi da kuma ban nishaɗi, yayin da aka ebo jarumai haɗi da na ban dariya, wato Hafiz Official, duba da irin yadda shi ma yake da ƙoƙarin ba da gudunmawa gurin sanya mutane nishaɗi. Hakan ne ya sanya aka ɗauko shi ma fitaccen jarumi wato Nasir Naba, duba da irin yadda shi ma ya ƙware wajen soyayya da kuma manya-manyan fina-finan Hausa, shine ake ganin cewa za a iya samun nasara da zarar ya fara taka ledar wannan shiri. Kuma suna sakin wannan shiri a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare ake sanya shi a cikin YouTube channel mai suna Hausa TV, inda suke da yawan magoya baya waɗanda yawansu ya zarce 30,000, duba da irin yadda subscribing ɗinsu yake karuwa a kowace rana. Hakan ne ya sanya wannan shiri a bayan awa 24 mutum 1,800 suka kalle shi, kuma liking an samu adadin mutum 55, duba da yadda an saka shi shirin a kwana ɗaya. So da Numfashi kuma ya ƙware wajen kawo muku fina-finai, inda tashar Hausa TV ce ke kawo muku wannan bidiyo. Da zarar kuma an fara wannan gasa, za ta kawo muku yadda gasar take wakana a shafinmu na YouTube mai suna Hausa TV. To ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa domin kasancewa da mu a sabon shiri mai zuwa da zarar mun Kammala samun damar.